Kamar marigayi a Sani Abacha, akwai lokacin da duk wata fitina ta taso a ƙasa, aka ce gwamnati ta kasa daƙile da cikin awowi 24, to akwai hannun gwamnati a ciki. To wannan ta Najeriya ta kwashe shekaru 16, za a ce akwai hannun gwamnati a ciki ne isa kasa warware koko?
Idan mutum ya yi laifi, a bi hanyoyin da ya kamata a bi, a yi masa hukunci. In an same shi da laifin nan, a ɗau mataki. Ga abin da aka ce in ka yi laifi kaza, ga abin da za a yi maka. To in aka ɗau wannan hanyar, to za a rage wasu abubuwa da yawa. Na farko kenan. Na biyu, muna da tsananin rikici.
'Yan sandan na yi, ko ma sojojin Najeriya na yi da sauran jami'an tsaro, wannan matsala da aka kasa daƙile ta, a ina matsalar take?
'Yan ta'adda yanzu suna ɗaukan makamai wanda yake makamai ne irin na soja. Shi ɗan sanda ma bai taɓa ganin su ba. So in ka sa ɗan sanda ba zai iya da su ba. So to dole su soja su shiga. Amma akwai abubuwa da dama wanda yake cewar su 'yan sanda su ya kamata su tunkari wayannan abubuwan, ba soja ba. Shi kundin tsarin mulki ya riga ya nuna cewar ga abubuwan da ya kamata soja su yi, ga kuma abubuwan da ya kamata 'yan sanda su yi. Saboda haka shi kansa wannan matsala ne.